Duk abin da aka ce doka ce, an rubuta, an kai wa gwamnati, gwamnati ta sa hannu, to ya zama dole, ko kana so ko baka so, dole ka bi, doka ce. Ba
Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adam A. Zango ya caccaki Raba Gardama da tsohuwar matarsa Amina Uba Hassan akan wani irin abu da suka aikata a wani fim mai suna Abadan, inda ya ce doka doka ce kuma dole a hukunta su. Sannan a nan ma dai ga wasu kalamai da Adam A. Zangon yake irin haka.
Ya ɗauko 'yar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba. To ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon.
Inda kamar yadda kuka ji a nan kuma bayani yake kan cewa ya ɗauko matar mutane zai lalata ta. Adam A. Zango, idan ba ku manta ba, yana ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar Kannywood. A cikin makon nan ne masana'antar fim ɗin ta dakatar da tsohuwar matarsa, inda ta kore ta na tsawon shekara ɗaya daga masana'antar fim ɗin tare da wani jarumi mai suna Raba Gardama na shirin Labari Na. Bayan faruwar hakan ne to wasu manyan abubuwa suka faru, kamar yadda a yanzu sai ku biyo ni domin ku ji batun gaskiya. Amma kafin nan muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi. Masana'antar Kannywood ta sanar da korar jarumi Adam Garba, ma'ana dai Raba Gardama, da kuma tsohuwar matar Adam A. Zango Amina Uba Hassan. Bayan korarsu ɗin ne Raba Gardaman ya fito ya yi martani zuwa ga Kannywood ɗin, amma kuma ba su karɓi kokensa ba, wanda duba da irin ma abin da ya faru, al'umma da dama wasu sun fito sun yi maganganu inda suke cewa ai dama sun san cewa za a zo wannan mataki da za a ɗauki irin wannan tsauri, domin kuwa fim ɗin Abadan an aikata abubuwa waɗanda suka saɓa wa dokar Kannywood, kamar yadda a nan ga bayanin da wata mace take kamar haka.
Dama ni tun da naga an fara wannan wasan, tun da naga an fara wannan wasan, na san za a je wannan matakin. Tun da naga an fara wannan wasan, na san za a je wannan matakin. Wallahi summa tallahi ana barin halal don kunya. Duk wanda bai san kunya ba a rayuwarsa, wallahi ya taɓe. Mu daman muna bayan Baba Adamu Adam A. Zango. Idan ba a masa halaccin an taɓa zaman aure da shi ba, za a masa halaccin ko dan ɗa da yake tsakaninsu. Ni daman tun da na ƙillara ido na ga irin wannan wasan da ake a wannan fim ɗin, wallahi na tabbatar da dole sai an samu akasi. Saboda abin ya yi yawa, abin ya yi yawa. Haba jama'a, haba jama'a. Neman kuɗin fa ba hauka ba ne. Ke kanki kin sani duk mutumin da yake kishin Adam A. Zango a dai cikin wannan masana'antar namu, ke kin san cin fuskan da kuke masa wallahi yayi yawa. Saboda Garba ba ruwan shi, shi namiji ne. Duk role ɗin da aka bashi zai karɓa, kuɗi yake so. Sannan kuma bai fara fina-finansa a nan cikin gida arewa ba, a kudu ya fara. Shi idan kika rungume shi ma bare dame shi ba, saboda ya saba Nigerian film, yana runguman mata. Kika zo kin yi aure da Baba Adamu Adam A. Zango. Auren nan ya zo ya ƙare ba dan ana so ba. Kika dawo harkan nan bai miki baƙin ciki ba? In wani ne zai haɗa baki da su producers da su directors a daina, kar a saki a fim. Amma haka ya bar ki, ya ce ki je ki nemi abincinki. Amma kin gagara riƙe masa mutuncin shi guda ɗaya don dindol na wanda ya aure ki kun rabu. Da ɗa fa a tsakaninku. Wannan Haidar ɗin ya kai shekara 15 ko shekara 13. Kika fito kina irin wannan fim ɗin da ko su Farida ba za su fito suna irin wannan fim ɗin ba. Fim nawa irin su Farida suka yi duk ba su fito sun yi wannan abubuwan ba, sai ke goɗoɗuwa da ke. Ai wallahi wallahi ko ba ki auri Adam A. Zango ba, wani kawai common wani, common wani a cikin wannan masana'antar tamu kika aura, wallahi ba za ki masa irin cin fuskan nan ba. Bare Baba Adamu Adam A. Zango yana da maso kai. Ni fa na san dole ne, definitely na san sai an dakatar da wannan sabgar. Ina ganin abun na san wallahi hankali ba zai ɗauka ba. Yanzu ga waye gari ya waya, an ba ku suspension, an ba ku suspensions. Tsakani da Allah, ni da mun tun da na killara ido na gani, ni dai ba Allah musur ba ne, amma wallahi na sani confirm wallahi sai an dakatar da ku saboda abubuwan da kuke yi yayi yawa. Haka kwanakin baya kika yi wannan ke da Yakubu Muhammad, ban sanya aka yi ba ma fim ɗin ya tsaya. Kika zo kika lafta wannan.
Wai dan Allah ke ko kunya ba kya ji? Ko kunya ke ba kya ji? A cikin wannan masana'antar a ce ke kaɗai za a dinga bawa irin wannan role ɗin? Son kuɗi hauka ne? Kin taɓa aure da Adam A Zango, mu kuma muna kishin Baba Adamu gaskiya. Daman duk abin da kike, wallahi ina jin takaici, baƙin ciki nake ji. Ina supporting ɗin Baba Adam A Zango, na ce yanzu wannan mata ta yi zaman aure da Baba Adam A Zango kuma ta zo tana irin wannan fina-finan. Su wanda suke bata role ɗin ma, dan Allah ba za su wannan ɗinsa ba, ba za su ji kunyan shi ba? Matarsa ce fa, sun yi zaman aure, ba zaman dadiranci su kai ba. To gashi nan ba a je ko ina ba. Sai an magana a ce mutum ya fi dogon baki. Ni wallahi batun gaskiya ne. Yawa, daga ƙarshe dan fara amfani da wannan face wash ɗin, dan Allah da Annabi yana da kyau, duk wanda ta san tana amfani da shi ya mata kyau.